Jama'a, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Suma 'Ya'ya Ne. Kamar yadda aka sani, Maryam Umar ce ke gabatar da wannan shirin na Suma 'Ya'ya Ne. Amma sakamakon ta ɗan tafiya, yau ni Rukayya Mas'ud ni zan gabatar da wannan shirin. A yau shirin namu na Suma 'Ya'ya Ne zai duba ne akan irin wahala da 'ya'ya marayu kan sha bayan rasuwar iyayensu. Gaskiya wannan abu ya zama mana ƙalubale a rayuwa, domin sau da yawa zaka ga an fi samun mutuwa daga iyaye maza, a yadda za su mutu a bar iyaye mata da wahalan 'ya'ya. Kamar yadda a yau kafin in shigo cikin ofis na tadda wata mata ta zo tana kuka sakamakon 'ya'yanta guda biyar, kuma mahaifinsu ya rasu ya bata da 'ya'ya da ɗawainiya, ta kuma rasa yadda za ta yi. To abin duba a nan shine matan ta zo daga wani guri ne wanda za ta iya ta tsallake gidaje kusan dubunnai, ba za a rasa wanda zai iya taimaka mata ba ita da marayun 'ya'yanta. Amma sakamakon yadda taimako ya karanci daga makwabta, daga al'umma, ya sa wannan matan ta tattaki ta zo Salinga TV domin ta nemi taimako akan yadda za ta ciyar da 'ya'yan. To a cikin rahamar Ubangiji da yake Allah ya sa jiya an samu wani bawan Allah wanda ya aiko da marayu taimakon shinkafa, nama da kuɗi. To a haka ne Allah ya sa da yake da rabanta a ciki ta samu shinkafar da aka bata domin ta je ta ce da 'ya'yanta nan guda biyar marayu. Saboda haka jama'a, ya zama wajibi a kanmu da mu riƙa taimakon junanmu a duk inda aka ce akwai marayu a unguwa ko a cikin layi. Ko da ba sai an ce sai masu kuɗi ba, sai an ce dole sai masu kuɗi kaɗai ba, da abin da Allah ya baka za ka taimaka domin a tallafi rayuwar wannan 'ya'ya marayu domin su samu ingantaccen rayuwa. Wani lokaci mukan yaudari kanmu akan cewa mu ma ai ba mu da shi, muna da iyali, mu ma ɗawainiya ta mana yawa. To ɗan abin da kake da shi ko da ba yawa, ya kamata a ce kai ma ka taimaki wasu marayun, domin a yanda shi mahaifinsu ya mutu, kai ma baka san yadda rayuwar 'ya'yanka za ta kasance ba a bayan baka. Ya zama wajibi a gare mu mu zama masu taimako a cikin al'umma. To masu kallo, duka duka a nan na kawo ƙarshen wannan shirin. A madadin shugaba kuma jagoran wannan shirin, Salisu Umar Salinga, sai Abdulrashid da ya saka mana kyamara, ni Rukayya Mas'ud nake cewa ku ci gaba da kallon mu a social media, YouTube, WhatsApp da kuma Facebook. Ana sharing kuma ana liking. Da wannan nake cewa Allah ya sa da mu da dukkan alkhairinsa.